A duk lokacin da aka ambaci gasar cin kofin duniya, abin da ke zuwa wa magoya baya shine wasanni na ƙasa da ƙasa. Amma kuma a waɗannan wasanni na ƙasa da ƙasa, ƙungiyoyi suna ba da gudunmawa, domin kuwa 'yan wasannin da suke fafatawa suke wakiltan ƙasarsa a irin waɗannan gasa 'yan wasa ne da suka fito daga wasu ƙungiyoyi na ƙwallon ƙafa a faɗin duniya. Kuma za mu duba 'yan wasannin ƙungiyoyi 10 na farko da suka fi bajinta a gasar cin kofin duniya ta bana, musamman a wasannin rukuni da aka kammala. Idan muka faro lissafin daga ƙasa-ƙasa, daga mataki na 10 zuwa na 9 zuwa na 8 zuwa na 7 da na 6, akwai wasu manya-manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai da suka haɗar da Liverpool, Bayern Munich, Manchester United, Arsenal da Newcastle. 'Yan wasannin ƙungiyoyin sun zira ƙwallaye biyar-biyar a gasar cin kofin duniya ta bana. Daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool akwai ɗan wasa Cody Gakpo, wanda yana ci gaba da haskaka a ƙungiya a ƙasar Netherlands. Sai kuma Manchester United akwai ɗan wasa Kuna, wanda yake tallafawa ƙasar Brazil yanzu haka a gasar ta cin kofin duniya, yayin da Leandro Trossard na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda yanzu haka ke haskaka sosai wa ƙasarsa ta Belgium. Sai kuma daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda akwai kaftin ɗin ƙasar Ingila Harry Kane, wanda ya zira ƙwallaye sosai a gasar cin kofin duniya ta bana. Waɗannan ƙungiyoyi guda biyar da suka haɗar da Manchester United, Liverpool, Arsenal, Bayern Munich da Newcastle United, 'yan wasan su kowanne ya zira ƙwallo biyar biyar, wanda hakan ya sa ƙungiyoyin ke daga mataki na 10, 9, 8, 7 da 6 a lissafin da muka ɗauko. A mataki na biyar kuwa akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, inda ɗan wasa ɗaya tilo da ya fito daga ƙungiyar ya zira ƙwallaye guda shida a gasar cin kofin duniya. Wannan ko ba wani ba ne illa ɗan wasa Lionel Messi, wanda duk da cewa shekarunsa 39 da haihuwa, amma kuma Lionel Messi yanzu haka shine ke jan ragamar 'yan wasan da suka fi zira ƙwallo a gasar cin kofin duniya ta bana. Ya zira hat-tricks karo na farko a tarihinsa a gasar cin kofin duniya. Sannan ko da a wasa na baya-bayan nan da Argentina ta fafata, ɗan wasan, ko in ce aljani daga Rosario, ya samu nasarar zira bugun tazara, wanda hakan ya sa Inter Miami ta kasance ƙungiya ta biyar cikin jerin 'yan ƙungiyoyin da 'yan wasannin suka fi bajinta a gasar cin kofin duniya ta bana. A mataki na huɗu, wannan abin zai zo muku da ban mamaki, domin ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland ita ce ƙungiya ta huɗu cikin jerin ƙungiyoyin da 'yan wasannin su suka fi ƙoƙari a gasar cin kofin duniya ta bana. Akwai 'yan wasanni na ƙungiyar ta Sunderland da suka haɗa da Brian Brobbey, wanda yanzu haka ke tallafawa ƙasar Netherlands a gasar cin kofin duniya, sai kuma Granit Xhaka da ke wakiltan ƙasar Switzerland, da Habib Diarra da kuma Wilson Isidor. Dukkaninsu suna taka muhimmiyar rawa wurin sa ƙungiyar ta Sunderland ta kasance ƙungiya ta huɗu cikin jerin ƙungiyoyin da suka fi 'yan wasannin su suka fi bajinta a gasar cin kofin duniya ta bana. 'Yan wasannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland sun zira kwallaye ɗaiɗaiɗai har guda bakwai a wannan gasa da ke ci gaba da gudana. Haka ma a mataki na uku, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ta ƙasar Ingila, ita ma bajinta da ta yi a kakar da ta gabata ya biyo jinin 'yan wasanta, domin kuwa 'yan wasanninta suna ci gaba da haskaka su ma a gasar cin kofin duniya ta bana. 'Yan wasannin ƙungiyar ta Crystal Palace sun zira wa ƙasashen su kwallaye ɗaiɗaiɗai har guda bakwai a wannan gasa da ke gudana a ƙasashen Amurka, Mexico da Canada, wanda hakan ya sa ƙungiyar ta Crystal Palace ta birnin London ta kasance ƙungiya ta uku cikin jerin ƙungiyoyin da 'yan wasanninsu suka fi bajinta a gasar ta bana. Kungiya ta biyu ba abin mamaki ba ne, domin ko ƙungiyar ta tara gwanayen 'yan wasa kala-kala, daga ciki har da gwarzon dan wasa ta Ballon d'Or da kuma FIFA Best, wato dan wasa Ousmane Dembele. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain kenan. Ƙungiyar ta birnin Paris ita ce ta biyu cikin jerin ƙungiyoyin da 'yan wasannin su suka fi ƙoƙari a gasar ta bana, domin ko 'yan wasannin ƙungiyar ta Paris Saint-Germain sun zira kwallaye ɗaiɗaiɗai har guda 10, ciki har da guda huɗu wanda shi kansa Ousmane Dembele ya zira, ciki har da zirin hat-trick ya yi a wasa na baya-bayan nan da ƙasar Faransa ta buga, wanda hakan ya sa ya kasance ya tallafa ƙasar ta Faransa da kuma ƙungiyar ta PSG zuwa kasancewa ta biyu cikin jerin ƙungiyoyin da 'yan wasannin su suka fi ƙoƙari a wannan kofi.
A mataki na ɗaya, wannan zai zo ba abin mamaki ba ne, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta yi ƙoƙari a kakar da ta gabata ba, ta fita daga gasar cin kofin Copa del Rey, sannan kuma an zare ta daga gasar UEFA Champions League, Bayern Munich ce ta zara Real Madrid din. Sannan kuma gasar La Liga Real din ta kasa, domin ko Barcelona ta lashe gasar back to back. Amma duk da haka 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun nuna bajinta sosai a wasannin rukuni na gasar ta cin kofin duniya ta bana, inda suka zira ƙwallo ɗaya har guda 11 wa ƙasashensu a gasar ta cin kofin duniya. Ba abin mamaki ba ne, domin ko ƙungiyar ta tara taurarin 'yan wasanni da suka fito daga ƙasashe mabambanta da juna. Kuma daga cikin waɗannan 'yan wasanni akwai Kylian Mbappe, kaftin ɗin ƙasar Faransa, wanda tuni ya zira ƙwallo huɗu, sai kuma ɗan wasa Vinicius Junior na ƙasar Brazil, wanda shi ma tuni ya zira ƙwallaye guda huɗu. Haka kuma akwai wasu 'yan wasannin da suka haɗar da Jude Bellingham, wanda shi ma tallafawa ƙasar Ingila a wannan gasar ta cin kofin duniya da ke gudana. Da hakan yasa Real Madrid ta zamanto ƙungiya ta ɗaya cikin jerin ƙungiyoyin da 'yan wasanninsu suka fi ƙoƙari a wasannin zagaye rukuni na gasar cin kofin duniya ta bana da ke gudana a ƙasashen Amurka, Mexico da Canada. Daga naku ɓangaren masu bibiyan wannan shafi, wace ƙungiya ce kuka yi zaton 'yan wasanninta za su yi ƙoƙari a gasar ta cin kofin duniya ta bana, amma kuma ba ku ga ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da 'yan wasanninta suka fi bajinta ba? Mu haɗa a comment section.